Gari kuma haka sai ya ga dangadan ni sharrin ya yaɗo kai nan ya haƙuri ya haƙuri. Ai kai kuma Allah ba da haƙurin kuma sharri ne. Irin wannan in canji da kuke sabka a cikin gari sai kuke mara na faɗa eh. Wallahi tallahi ni buroka wallahi kan ku kiyama
Sai tanka ma ne ba za ka tanka ma ba.
Ya ina za ka tanka ba? Ba ka tanka min ba Allah baka haƙuri. Na ina haƙuri. To. Lafiya
Ko za ka bugu?
A'a, ba ba. Kai ne nake ganin mai hankalin ni ba ka hankali sai ka gani ka buge ka buge shi da kai in ba ka ba ne in ba ka buge ka ba ni zan buge ka. Da ya ka kai ne ni da kai ya ka ka buge shi. Marasa mutunci ba ku da aiki a gari sai rashin haƙuri.
Ba da haƙuri ba ta ga ma saboda ban da kai ne. Da na ban da kai wallahi. Wallahi ban da kai. Wallahi. In an buge ka me za ka yi? Ka za ka.
Kana ƙaramin wani kai ka fara mu ko za mu?
Ya ba fara kuma ba. To, ko zai ku je mu shawara. Kun ga yadda mutane suke ta Allah waje suke ina suke yaki. Kun ga yadda zai su ke yaki. Wa a ba ku hannu ba. Shi ne ku da ku. Ku dubi Allah, ku dubi girman Allah. Ku dubi Allah, ku dubi girman Allah ne ke rayuwa. Amma ba wani ya faɗa ba ne saboda in ji mutunci shi ne.
Da ku kai ne babba. Ya zo ka fara mu. Ai ya ko an da mana kuma kunya ne. Na da mu fara da mu sai ka tuna rawani. Na ne da ka da muke sai da muke tuna ne.
Da ka yi mutane na yi.
Ai ba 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 ba.
Wannan ne ya a gurin mu a yau ma ba shan ba.
Saboda umarnin annabi ne yake adana da ne ne na
Na'am, na'am.
Abin da ya kamata ka fita ta da yake kuma kuya ne auren kuma rawani yau ga gaba.
In ka raba an raba ka samu.
In ka ne da ba da ka ka mun ji ga kan da ya rubu kana kallon ka kamata ka da kan da gado. Ya ɗin fita zuciya ka da ka ne gado. Da gaba da ba ka da roƙo ba. Magana banza magana yake.
Yanzu wannan kuɗi ba.
Bar gani tana gaba da ni kuɗin nan kai ka ban nan da mai da su.
To, idan ne kai
Nan da mai da su ne.
Tseren fa kaɗan ne.
Babu ba ke na tsakanin mu muna.
Amma dai babu kai. Tseren dai kaɗan ne.
To.
Eh. Ki kai ka
Za a yi da
ko ka ba. Ina so ku dawo ba cikin kaɗan nan. Aure ya kawo ki gidan nan. Ba ki da wani abu da ya wuce aure, ba abin da ya dame ki ko ba in muna magana da zan ji da ne ki dangane na.
Amma mai gida ka san cewa tun farkon halitta ba abin da ya haɗa dangantaka da yake da gana aure. Amma a ka ga yadda ne ta aure jahili. Aka ba mai gida. Dan da ya tsoron ne na kuma ne da kai. Wallahi da kai da kai. Kai haƙuri. Wallahi ban da kai. Kai haƙuri. Mai gida yana duk da za ka ranka kai mai gida dole ku da muke matarka. Ni ka halatta halatta ɗinka dole da zan zaɓa ki. Ni ka mutu na aure a yadda dole ke ba. Eh, ni na iya canza kuɗi sallame kuɗi ne wata. Ko a yanzu zan yi ko a yanzu ko iya za ka iya canza ni. Amma a yanzu na kan da baka kawo canza na ba da ni da kai mai gida. Ni da nake da faɗa maka gaskiya. To mai gida. Dole ku gida na ji ba da ke ɗan kai. Mai gida ko da zan faɗa yake. Ana za ka haƙuri mai gida. To ya na yi ilimin ƙarshe ɗan na ɗan ƙare. Ka haƙuri. Allah ku ci zuciyarka. Mai gida ni ka da suka huɗu ya kai ku da duk abin da ya faru, duk abin da ya zafi maganin ka Ubangiji. Salamu alaikum. Na'am.
Ya yake na sannu.
Ana kana zo wurin da wani wani alfarma.
To ya.
Da Allah ina son jini ta ita girma a bani ita ta je ya kun gani ba haihuwa nake yi ba.
Shi kenan zan gaya maka na Allah da ai ciki ɗaya yake abin wasa. Ai abin da suka gaban ba su da ke sai dai in ba ni da shi. Kamar yau ne dan Allah ya yarda kuma da kuma Allah ya yarda zan yi masa magana. Na san ba zai gagara ba duka tsakanina da shi.
Da sai mu sa siya masa kaya.
Ya haka da wahala haka?
Wallahi ba komai. Ana guda ne
Wannan kuɗi haka da wahala ya.
Wallahi ba damuwa.
Kai to ba komai, na gode, Allah ya ƙara zumunci, ba abin da zan ce.
Amin.
Ba abin da zan ce wallahi.
Ko zan tafi. Saboda ina nan suna jira na a waje an
Ya to shi ke nan. Ba tare da su.
Muna tare.
Allah sarki. Allah dan ya ka.
To sai an jima.
To ya ya ya.
Mai gida.
Abin faɗa ba. Kaga za ta sanin kuma jiya kan da ta zo ba mun yi magana ba ya ta ce ta zo. Akan magana yarinyar nan.
Daga malami?
Eh. Ya ta ba ta zo dai ta tana neman alfarma ne akan wannan yarinyar.
Ban gane kan maganar ba.
Tana son a ba ta wannan yarinyar tunda ita Allah bai ba ta haihuwa.
Ko ba ta malala ba. Ko kun ni za ki ce min ba ta malala ba.
Na sani a ce ka sani ne ta.
Mutanen magana kai ta malala nake ba zan kai ba. Amma in dai kuke a duba na yarda.
Ita ce.
Ba na yarda.
Ta Allah.
Ya ta birnin ki na yarda. Na yarda.
Gaskiya na ji daɗi.
Yawwa. Da kan goma na guri. Magana ne ke
Ni yana da farin ciki kawai da kake ta canza shi ya sa wallahi zai iya baka komai ka.
Ya bani.
Ko an ce an ba.
Ya bani. Eh.
Ga kan goma ta kafa ya fi kan goma saboda muhimmancin.
Eh. To na gode.
A irin albarkan da Allah ya fara ba ta ne ta faɗa.
Ke ƙwarai.
Don jiya kuɗi aka bayar don guda in siya maka riguna.
Da kyau. Ana ga da mai biredin nan. Kin ga ita kaga da biyu? Duk ƙarya ne. Aha.
Da kuma shi ke ne sai ka dawo a Allah. Amma kun ku za a tura ka da
Na ga ka shigo ta jigun ba ka shigo min da walwala ba, ko ka ce da kana shigo gidan da walwala.
Dalilin da ya sa ƙanina Malam Gari wani ya same ni ina zaune, sai tuna min mutuwar mahaifinmu. Tun da safe fa, wallahi tallahi tun daga wannan lokaci na ji jiki na gaba ɗaya sanyi. Saboda mahaifin da dai a garin mu ai wajen shi yake da ilimi mafi fiko da kowa da kowace mutumin da ke tsakanin nan a wajen fifiko shi. Amma mafiya mu ba dai abin hannu, amma akwai ilimi. Kun fahimta? Kuma ban taɓa ba shi labari mu uku. Don ni ne babba, sai Ibro, sai Malam da shi ne ƙani, Ibro shi ke biyu. Amma
Zai ta fi da baba yake da rai. Za ka dai iya daidai gwargwado. Idan baba ni bai nuna mai bambanci cewa ni mata ta ne ba, ya ɗauki da tamfar inda ya aike ka. Haka ya aike ni, ni Allah ya ta ne gida. Ni ya fi ta ba na kuma ne gida don Allah don Allah. Ka daina kullum ka bi kullum ga magana da kuma ma'aikata ko ni ba.
Ba na
Gida wannan magana. Gida haƙuri ba. Ai duk wani aikin ka dukiya. Wani ko mahaifi na ne da gida. Hakuri za ki a gida da addu'a.
Ni zan tafi.
To za ka tafi?
Kayana yaya da wuri.
To shi kenan ne gida. Ka san dai magana yaya yarinyar nan da ya ta birni kan yaya ka ga lokacin ya kusa kaɗan ya rage.
Ne ba komai.
Kan ka dawo dai zan kai.
In dai ta yaya a kai ta.
To shi kenan ko ba ka nan dai zan kai inda ba ka To shi
A kai ta. Shi kenan.
Ya tafi. Sai mai gida.
Ya
Zan ta kai ta.
Zo, zo, kai ma mu rabu da kana. Allah ayi haƙuri ba abu a hankali ba kuma ka ga da mutane ne. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ko kai ne ka ba.
Ya'yan malam.
To,
Kaga da ƙuli da shi Ibro su ne manya.
To su ne
Amma yanzu ga shi albarkacin ƙaramin suke ci.
Abin da ya saka na fuskanci inda magana ta sa gaba. Iskancin da suke yi bayan Allah na a garin nan. Wallahi tallahi albarkacin uban suke ci da ita, an rabu da shi lafiya. Babu wanda ya taɓa ganin rigimarsa bayan Allah nan. Kuma shi da na nesa da na kusa kowa rungume shi. Amma in ta Ibro da Ulu za a daka a garin nan, wallahi sai a daka sa su ne mafiyata.
Da na ili ai Allah ya taimake tun da ya samu magaji. Babu haka rayuwar duniya take. Sai daga kayan su ƴaƴa ɗaya yiwu uwa ɗaya yiwu uba. Kaga su yayin sai Allah ya sa suka fi sahun uwar. Shi kuma sai ya sahun uban mai da la'ilu. Eh? An san da to su da Allah shirye su, su ba za mu yi su fatan tsiya ba.
Ina bayo, ai baka san wani abu ba. Shi banda an ce ko a lahira wani albarkacin wani yake ci. Babbar illar ma fa gaba ɗaya fa su ba wani mai mutunci a idon su. Duk wani
Wannan ya fi damun jama'a. Ko baka kula da abin da kake yi ba, su sun damu da abin da kake yi. Ba ya kawai wannan na su fiye da irin na su gano amma ya fi kowa rashin kirki a cikin su.
Ba ka da ba da har wannan kowanne Allah ya tsine mar.
Ya kuma mutum duniya ko ba da da shiga je da ya gara mu ba mu ga da roƙo ba. Kuma ya Allah ya ce al-ghibatu ashaddu min az-zina. Yawwa, an yi da mutum ya fi zina. Eh, Allah ya ce al-ghibatu ashaddu min az-zina. Ko aikin kenan da na gani akwai da kuke da mutiyatan banza, mutiyatan wofi. Kun taɓa dogayen huluna da yan iska. Wanda ko kuma yanzu shi ya tafi auren ni kaɗan ya da ni kaɗan ya
Allah ya fara ya fara kuma da kuke so ku ya rufe
da
abin da za ku dan kai ai ga nan sai kai wani mutum da kuma ya ka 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 da Ubangiji
Allah ya ba shi ka yi kuma ya ba shi ko ma kuma sai mun jefa ka tun da ka
za ka ga da
na ko Allah kuma da kan da ka jefa
Na buge ka.
Na buge ka.
Ai ba komai. Yawan sarki samari ne? Wanda daɗe. Sabon ana ɗan kayan yare.
Eh to, ni dai gaskiya na ganka kuma ba ga na fahimci akwai wani abu a tattare da
Wallahi da ya zo garin nan na zo kawai samu sana'a.
To ni ga sana'a ta kaɗe-kaɗe ni zamani.
To ni ɗin ma da za a jefa ni a layi.
Kana da sha'awa?
Ƙwarai kuwa.
Ko ne abu mai sauƙi?
Ta kan dai na ji kiɗa ya waƙa ne waƙa ko wace iri
ta garin nan in dai za ka ji ana maganar Tanimu Jazz. To ai kulab ɗina ne. Kulab ɗina ne.
Allah sarki.
In dai inda za a je a haɗa maza da ɗan mata ne a rawa a tashi. To sai Tanimu Hall. To yanzu ya a na ka je kayanka ko mu yake zuwa masauki na ko kuma in nuna ma yanda muke na ta kama harƙalla ko karar dan harƙalla ce wallahi mun samu a ci abinci
Wallahi tallahi. Ni ai ni na suka ji na ga ka wani cewa ga fita na balle balle da ka ga wani za a yi ya ta mota ko kuma yin abin da ya ni kiɗan waƙa ne to sai ka sai wani ɗaya da rawa sai da yin rawa.
Ka ce lallai za mu ci abinci.
Recep, ai suna na Recep.
Za mu ci abinci.
Wallahi. Amma
Ni ba wannan abin ya kai ni ba. Wallahi kun ga haka ne aka ji kuma kullum kullum yau da ba ya tsaye buɗewa ya gabas ya yamma. Idan haka to mu wannan mutum ne muke yake a addinance ba haka ne. Ya kuma ba ta mutumin da ya tafi shekara 3 da wata 3 da wani abu. Ni zai biya ni na je na duba na duba na duba ba wasu wasu ne ba samu ba.
To amma ai ka san nema ya je
ɗaya.
Arziki ai na Allah ne, in bai samu bai dawo mana. Idan haka, to mu wannan mu san me muke yake nan a addinance.
Mutum yana samu yana kwance ne. Ko arziki ai ba na ne a garin ku za ka yi ba. An ce ta shi ne ba ka san inda za ka tako shi ba. To shi za ka fi dan Allah da zai kuɗi dan na yi mafarki.
A yau ba ina aiki ne da wani magana da annabi ya yi.
Na'am.
Annabi ya ce labin rizq kamar labin asali. Arziki yana bin mutum kamar yadda ajalinsa yake bin.
To saboda ka ɗaukar jahili. To ban san abin da nake ba, ka ɗaukar jahili.
Ya ba na mutum ba.
Da ni da kai waye babba, zan faɗa ka faɗa, in ja ka ja. Ko ka zo. La ilaha illallah. Ka sa mutanen gari na nuna mun suke.
Ni ba shawara nake so in bayar. Abin da kuka ne yake tuna maka Allah ya ce fa shawarar ka da aure. Duk al'amari ya kamata ya shawara. Ni na tafi na duba ban same shi tun da kai kafi ne yawo. Ni wahalhalun makaranta ya ɗauki a kaina. Ya kamata ya kai ka tafi ka duba.
Eh, bari in gaya maka, zan tafi ba yau ba zan tafi ba, amma ina so in shaida maka. Kafin a haifi Ibro ilimi, ballantana kai da a haife ka kwanan nan. Ka fahimta?
Ina biya.
Ka bi ma hankali. In ko da ka bi ma hankali ba ranka zai ɓaci. Tana ta haƙuri, in Allah da za ku ga ɗan uwan tafi. In na je in sha Allah daga nan zuwa kwana 7 zan zo ne.
Allah ya sa.
Allah
ya ga haka muke zuwa.
Ya da ka san ko ina ba, ba inda ban sani ba ƙasar nan. Daga nan har Sudan, daga nan har Kamaru, in na gama sai na shiga har kai.
Ya yi
Kuma kai ka ije ka nake tafiya.
Ya yi.
A barka da a ni ba ko ne. Ni da ban da keke bai na za a ga a hannuna. Wato ce. Eh, suna na ba Sa'idu ba ne. Suna na Dr. Alhaji Shek Farfeso Allah Ramma Malam Muhammadu Shehu Munka Ilu Jafaru Tanimu Musa Sofi Kuta Bakar Imani. Ina da ɗan uwana nake nema. Ya daɗe ba shi gida. To shi ne na taso neman sa. Ana ce da shi Ibro. Ibro, eh, Ibro. To ya mutu a marar ne da iri da gaskiya duk da ya mana fasali sosai. Duk da ba ni ma ba fasali ne da ni ba.
Amma ne in muka magana gaskiya duk da nan ba ni su ne da Ibro maka.
Ibro maka.
Ibro maka muka
Ya wancan Ibro ne ko?
Shi wancan bai.
Ya wannan ma ba shi wannan dai sunan sa na farkon nan ne sunan ni yadda na sani.
Shi ne ka bai karwa nan ka Ibro maka duk da nan da nan.
Ibro maka da ke na kawo mai zan duba in shi ne ko in ba shi
da bari mu je da shi in ga shi ne to inda ga shi
ko ba da Allah ya Allah ko da ba da ya
ni ma ni ga nake.
Ai ne ba da garbi ne na da Allah.
Ya good, good.
Eh, man ta
Okay. Ya welcome.
Welcome.
Mhm.
A kai kai.
Ya bismillah. Bismillah.
Kai.
Eh,
Barka
lafiya, lafiya. Alhamdulillah.
Lafiya.
Lafiya.
Ba.
Lafiya.
Eh, ni ba ku ne ba ai.
Okay.
Allah sarki. Eh, lafiya ina tambaya nake. Don idan na gani na fara tambaya. Wallahi ni ba ku ne. Amma ɗan uwana na zo nema. Eh, ana kiransa Ibro.
Inda labarin Ibro kuma ban san
Wani ɗan siriri ne mara nama a fuska.
Kwanakin baya akwai wani da ya zo muna tare da shi.
Na'am.
Kuma kamar yadda kake describing ɗin sai nake tunanin ko shi ne. Ya ma shi ma sarki.
Ai ka sake shigar da ni. Na ji ka faɗi wani abu ne da nan yadda kake siffanta shi. A irin ba ne. Ƙwarai ko in ka ka gani.
Ya dubu ta.
Ne. Na rantse da Allah shi ne. Ibro. Sai ne ya hau. An yi ta da ne Ibro. Ibro sai ka zo ka zauna ka manta da mu. Ya. Ya fara da rama. Lafiya da ya za mu kira kuwa. Yanzu ya zo ganin maka shuka. Eh, wannan mun bi ta iyaka iyaka mun shuka muna ci. Kai, Ibro.
Kai dalla kana magana da ƙarfi a cikin dodon kunne. To, ita ka take kunne da Allah.
Ya ne ne da haɗu da kan.
Ya mun samu sana'a.
Eh, wannan da yadda ya
To. Muna ya samu sana'a.
To ba ka zuwa ka faɗa sai kuma ka zaune shekara da shekaru ka zo ka zaman ka.
Mu yanzu mun yi.
Yanzu abin da za a yi dangan ɗaya za ka yi mu bar garin gida za mu koma.
No, gaskiya ban da time. Kai sai da zan je zan ɗin nan.
Jibi ne. Ne ka zo ka tafi village. A'a ba ko ko ni ban haɗu da za ka tafi ba.
No,
Allah ko mu ba go. To shi ke nan Allah ka ga na ne za ka tafi
Ba kuma ba zan komai ne. Ka san wannan na ɗin jibi ne za mu je. Maganar tafiyar ka kai
yanzu. Yanzu za ka je jibi.
To.
Idan mun je mun dace ne sai mu
sai a yafi sai da kai zan tafi gida. Allah ba ni barin garin nan sai da kai.
Gaskiya.
A ji a ba shi abinci.
A ban shi abinci. Ya tambaye shi sabulun mai wanka ya cire wannan.
Amma kuma yana claim private ba shi buroshi. Da maclean da sabulu. Ya yi kuma da ya yi
Kuma ya akwai
Ba da za a fitar da ni da kayan lafiya an ɗan problem na tsaro.
Ya.
To, wannan yayanka ne kamar wanda yake faɗa?
Ya ya ne, kayan da dogon baki?
Eh.
Gaskiya! Ne.
Idan ya yana ciki. Idan ya na ga sai da ka ina alƙur'an kan
Na karɓar shi a rai.
Kai.
Wani ne harkar hagu ne ke samu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah da ya da da hankali na ya kasu da nan da
Wallahi ya muna
kuma wani da dan ga shi a kan ya nuna maka harkar da ke ba amma akwai wani hanzari da rayuwar makaranta da rayuwar cikin gidan nan ba akwai bambanci. Saboda wata sabuwar rayuwa za ki shiga wanda mu gana da su nuna iyayen gana. Kuma dole you must respect yourself and somebody yourself. Idan ba ki kiwon mutuncin ki ba, kamar da ɗan fulani ke kiwon saniya da sanda, to mutuncin ki ke zai iya kiwon ɗan adam idan ba kula da dan a makaranta akwai miyagun abokai, akwai abokai na ƙwarai. To ita ta makaranta da nisa, da makaranta a halin da ke ta. Saboda haka ya kamata wani mutum ya kamata a yi masa a bar ku zauna a yi da sauran ɗalibai ko ku za a yi mutum na musamman.
Na musamman daban, kaga ita ke nan mai gida. Gara a bakunta ta.
Ku saura, ko da kun da kamar da matan da ya ni da ka ana fara gida za ku riƙa jin kamar za ku yi.
Sai mai gida Ai zan yi ina ɗin kuma neman ilimi za ka je ka mata amfani.
Wani da kana da an da ya ce ya fi ne wala ya tayyata ala kulli gidan wannan magana. Saboda haka ɗin shi ne da yake komai gidan a da hankali ke ɗauka. Da za a da za a na ran da da aka zo da kenan zai je ga da gidan nan ne ko gidan ya ga kawai za a dawo da ita zai nema sai ya ce wani cikin ne ya da ita kuma ya fara a masa abubuwan din a masa ya fara aika abin da ya kamata ya kuma fara da tafiya sosai kafin na dawo.
Sai mai gida zan nan.
Yau da
Ko ka dawo ne. Gaskiya ne. Ko ka dawo.
amma
Za a iya miki ɗan gyare-gyaren gadon ki saboda na ga kuma kun yi jikin yi da kuma na ɗan tashi ga iyayen na ya ɗaki. Zan ta a'a ta tashi da ki ki huta. Ai dole zan ba ki da ina ai ba ta ina ta ki huta.
You are welcome, ‘yan mata. ‘Yan mata kun? Ya ga ya kan a kan mota na mata ki ga ya gani?
Lafiya ɗan sannu.
Ba ba. Kuna nan?
Eh, muna
Mu ma mun zaɓo nan ƙasar ta muna yin ɗan gine-gine ga shi nan. Saboda mu sa gajiyayyu a ciki.
Eh,
Sai na.
ya aka yi?
Ban san ne?
Ni ba ku ko ba ɗan Najeriya ba ne.
Mu shiga na Michael ba? Ko Michael?
Dama kai ne lafiya?
Ni I am. Yes?
Ai ni ban sani ba. Ai ba komai wallahi.
I do. Ya ne?
Ni na
Zinatu. Kun ga irin ne da mutanen Najeriya? Ga suna a Najeriya ya yi sa. Zan iya an yi tsoro kai bi ɗan maneji haka.
Gaskiya ai da ma da ganin ku an san.
Eh, a'a, Zinatu. So, you are double sorry.
Michael, ya aka yi?
Eh, Zara. Bayan sai ki haƙuri ba ku ina jiran ki.
Haba Michael, ai ko ba ku da kuɗi. Zan ɗauna kuma akwai gawayi ma na Ba ka ɗan gawayi?
Yes.
Ai yanzu kuɗi a yanzu duk ba wani abu.
Okay.
Ina nuna wa ba na iya da kuɗi.
Okay.
To ka ga ni ma sai ma mu dinga kawo mama.
No problem. No problem. Ai ni kuɗin Najeriya ya ce da irin suna ɗan dukin dukin ɗin nan ban cika da su.
Ba shakka.
Za ki ga mahauta suna watsa wasu a nan ya watsa.
Michael, sai yaushe?
Ba ina yake.
Gidanmu? Gidanmu iya nan ka san dai bayan layin nan ko?
Sai za a yi kwatance.
A idan ka bi bayan layin nan ba akwai wani layin kuma da ya shiga haka ba? To da ka je zan ga
Ina da wannan CID ɗin mai kunna mai kula-kula.
Yawwa.
Na gaji.
To akwai wani gidan sama. Za a ga gidan sama ne.
Eh.
To nan ne gidan.
Okay. No problem.
Ai ba kuma ana son ko ba kuɗi ma ai akwai yawo.
Okay. Eh, thank you.
To sai yaushe za ka zo?
Sana. Next week, next week, ba?
Next week, next week.
So now I am going to America just now.
Yanzu yanzu?
Yes, dan ma ya na ɗan duba aikin nan, aikin nan.
Kenan ba ko.
Eh,
Allah ya da
ita ne lamun ciki. Eh, thank you. Ba aiki.
To ya ganin tun da Allah ya sa dai komai a rana ake samun shi da ɗan
Abincin sai kun ga wanda ke so da ɗaya ne ba wani kuɗi ne.
Amma dai kana ƙoƙari.
Amma ba sai da yake ba.
To sai ka faɗa na.
Abin da yake dan dawowa duk da yake dora haske. Ko ka faɗa ce wani yanzu tsakanin da mijinki na baya wani ne suka fi tsammani. Mai gida ke. A'a.
Mai gida ne da wannan nan ta aiko ne a bayan shi kan.
Nan kina jin ni har yanzu wannan shigar shige ni tai? Wallahi ba ta shige ni.
To yanzu sai ka faɗi sunan Turawa.
Ayyu ai. Ya fa ko mai imani da mara imani? Ai gidan gidan mai imani na ka shirma banza magana banza magana.
Ka kuma zama musulmi, kar ka zama ɗan musulmi. Dan aka kira mutum aka ce wani ɗan musulmi ne.
Wayo da wayo Allah da wayo. Wayo Allah da kai.
Safa aka tuɓe ni, aka ɗaure ni da wa'annan maguzawan fada nasa suka
Makaranta shi ne gatan ɗan namiji. Ko ya mace ne yau sai da ilimin Arabic da na zamanin nan. Lokaci ya canza.
Ma ni har gidan sai ne. Ni har gidan sai ne. Ashe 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 baka da mutunci. Kai mutiyaci ne, kai ina ne, kai ɗan banza ne kai.
Watan na ce ka saka yin baka jibi kenan. Ka san ko ni ya tukuna?
Ina jina da
Ka san ko ni ya yi jin ihun yaro, amma sai da ya matsa ya karya min yaro.
Na'am.
Wa ba inda Allah ba ki.
Ba ku da kunya.
To wani Sauran ya dabba.
Ni ban ga amfanin ku. Ya nabi to shi kenan dai. Dan gidan Alhaji ne karye dan gidan wannan talaka mutiyacin nan kulu. Sai Allah ba ya rage aya zaki da aka ban dagaci. Wallahi ba dan an ban dagacin ba. Wallahi tsuciya zan yi. Saboda yanzu tsuciya ba ita take tafiya. Wani magana karatu ce. Ni ne kat. Kina neman ƙarshen kwalta? In kina neman ƙarshen kwalta ki samu. Alƙur'an. Ai ya kamata kafin za a ce duk wannan abu kun gyaggyara shi. Domin da abin da kuka yi na
Allah Allah ya mana arziki mai gida tun da ya mana rai da lafiya kuma ya yi wa cikin al'umman al'umma.
Yayi. Dubi dubi yadda abubuwa ta suke ya tafi shi ma shiru. Ya yi ba wasu yana sa ga wani neman goya ne ake a rasa ido. Kuma ya tafi ba labari ya bi shi da ne ne shi ma shi ba labari. Ne mu ke ba mu'amalar mu da Allah, mu ke mu'amalar mu da mutane mu yi addu'a sai Allah ya yi mana wannan musulmi. Mu ya yi wannan ke da mu. Ke ma gidan da ke tsaya na addu'a.
Ina yi malam wallahi.
Ai matan kirki Allah ya amsa addu'a. In ga ni ya da
Ya da lafiya. Allah ya da. Ni ma kullum na zauna sai na yi du'a'i na. In dai sallar ta ko a zahar sai na wannan Allah ya. Yanzu gaskiya ta alhaji bayan da ya shi ne zuciyar kuma. Wato ya ka sa kanka ana samun labari kala kala cewa kana yawan nuna wasu ma ba su kawo yin su daga kan kai suke so. Ni gaskiya ka sa abu na tare da
Wato ba wani abu ba ne, abin da nake so da ke dole sai kin kwantar da hankali. Ba muna amfani da zamani kan. Don dalilin da ya sa na ce haka, akwai lokacin da za mu tafi kuma domin yin performance za mu ga mata. Yes.
Ina son ganin Ina son ganin ka.
Eh? No time.
Ina jin ka.
Kin fahimta? Za ki riƙa ganin mata na.
Zinatu, ya kullum zan je sami cikin damuwa ne. Wallahi tunani na ɗaya ina. Kullum sai a kan babana zai zo, kullum sai a kan babana zai zo. Har yanzu bai zo ba, ni ban gan shi ba. Ban san shi ba.
Ita dai yarinya ta nuna tana son ka. Ka gane matan yanzu ya za a yi, ya kuma kake so a yi?
Abin da yake so kai ilimi
Na.
za ka kuma ka ga inda ba za ta ɗaura na ya
Yes, ba problem. Ko dai wani problem ɗaya, ka san dole ba zan shiga maka da irin yadda muke shiga a yanzu tsuku ba.
Haƙuri ƴarta. In Allah da baban ki zai zo gani za ki gan shi, kar ki sami damuwa.
Yana damuna ne sosai sosai. Ya haƙuri. Amma alaikum salam. Lafiya. Ba ku ne ku bari. Wannan ya kuma nan a duniya. Ko ba ku da mutunci. Ni ana na ki suka raɗa rana wasu na cikin garin nan ko ne ko. Zan da mun da da aka san muna ji amma da ko da Allah dan Allah ku kuma ya ka kuma da kuma ne suka yi wa sai san daga wannan sai wannan. Abin da ke tafe da ni, na zo da kyawawan manufofi ne tare da gidagidan mukamai, ba don komai ba don kara na daɗi na masu gaban yi ƙarfi. Shi wannan yaro na mai kafin shi ya zo ya bani labarin ga yadda suka yi da Zinatu. Sai da ya gaya min na yi kamar ba zan je ba, to sai na ji maganar yaron ran ya ɓaci a kan abin. Kuma yanzu zamanin nan yanzu da yaron ka ya ɓaci, ran ka ya ɓaci, sai ga wani abu ya wannan abu da kai na ji daɗin na'am da tattaro da kanka ta gaskiya ne, domin ka kana da wasu lafiya wanda kuma ta fara a riƙe haka yake bari taɓa ganin kamar igiya igiya ba haka yake ya ga lafiya kai Alhaji ya zo a lura da mutum yadda kake iya ko haka din nake mu da abin da muke ko a gida haka nake abin da muke yi yarinya ta ce ga wanda take na'am ai kare tsawa ne addinin ne na'am ba kafiri ba ne eh inda ne Allah da ke haka ne sai dai akwai wani hanzari da gudu na'am a zahirin gaskiya wannan yarinya na isa in ba ku ita, kuma in dai na ba ku ita ta rayu har abada a nan kaɗan. To amma komai yana da muhalli kuma komai yana da haƙƙi a ba haka yake. Yarinya ba
Ne ya ce kada Allah bai zan haihuwa ba. Amma na fata hanyar ke ta kuma na yarinya a ba ta
Ko kuma in suna tsare tsare sai kuma kowa iya soyayya. Sannan fa. Ni ga ko? Cikin Allah ko a jira ko? Ya ma ki ke na fita.
Amma
Yanzu ke da
yanzu yake tafiya. Ba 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 da kike da yana waje.
ya yi ta zauna ba shi
An sa ki kira ki kira shi.
je ki kira A shi ne kuma ya Qur'ani ta yi innal mubazzirina kanu min ikwanin shayatin. Duk mai aure bayan shi dan uwan shi dan.
Ya.
Abin da yake tafe da mu abu ne mai nauyi ko ba wai ɗora muku nauyi ba. Magana yarinya.
To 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 to. Kalmu.
Eh, Ta kan masoyi.
Ya mu ko?
Kuma ma aski ya zo gaban goshi. Ta ga komai. To shi ne muka zo mu sanar da ku ga halin da ake ciki domin mu taimaka.
To a wani banda abin da. Ai ko ba ko da yawa ko ai da na kowa ne. Ballantana ma kai da karke ɗan nan gare ne da duk kowa ya yi ne da a mata aure ku da duk abin da ya yi mata.
To ban ji ka ba a kan masallaci. Da farko yarinya nan kullum kukanta kan su ta gama idan ta ce ba taɓa ganin mahaifinta.
Wannan kuma wani al'amari ne na Allah. Allah ne ya kawo wannan su haƙuri.
Ka ji na da
Allah ne ya kawo wannan.
Ba kullum kullum a cikin ƙawayenta ma da kuke.
Ka ji na
Ga da yajiya nan. Sai kuke karantawa ni kuma hajiya na karanta.
Ba ni da matsala da ita in ba na wurin iyayenta.
Ina so ku fahimci wani abu kai hajiya. Wannan al'amarin rashin ganin mahaifin nan abu ne wanda Allah ya kawo. Kuma ni yanzu na matsa na zurfafa na anjira ya yi kulu. Ya tafi. Sai ya je nemo mahaifin yarinyar nan. Ana fahimta ta? Har yanzu shi ma bai dawo ba shekara da shekaru. Kuma yarinyar nan ma ba a mata ne ba ta sake yin wani auren.
To shi kenan. Kada da alhamdu. Amma abin da nake so alfarma da ɗaya dan Allah ka bari a zo ranar ɗaurin auren a zo ƙofar gidan ka ɗaura auren nan.
Kamata a yi ɗaurin auren na ɗaura ƙofar gidan ka ne.
Abin da nake so har abada dai ka gane shi ne kada yarinyar nan ya zama an shiga cikin ta. Tana buƙatar ko da bata gama ta ga ɗan uwansa da ƴan uwan ɗan uwansa nesa da kusa. Kuma da zarar an ce an zo ɗaurin auren nan ka san dangi za su nemi neman sannan kusa.
To yanzu abin da ya yi. Allah ya kai mu ran ɗaurin auren nan a zuwa ɗaura.
To insha Allah zan gaba ɗaya da jama'a ta da jama'ar ango da kowa da kowa za mu unguwa a zo na ɗaura aure.
Babu komai.
Shi ke nan ya zan unguwa.
Wallahi ni ko ba su na wanda za ka ke rawa kake wani sai in ga kana wani lallan cewa kana wani kawar rayuwa shi ne abin ki ainihin kai ko ga mama.
Ai iya nan tsarin ne ko ai shi ne ai ni ka wannan fara nan ya in ko Allah ya saka ake jira. Mu idan ya ke ne kai za ka kaya zai iya ganin ƙwaya ɗaya ba.
Wani dole ya su ji wani duk jin kuma su ke wallahi abin nan ko na ba ni sha'awa. Ai ko ya ta za ka tafi ba kenan ba wani aure.
Sai kuma na yi da da ya da Allah a da Allah. Ya kuma
Where this world
Where I'm going. Please let me explain. Okay.
Shin a wannan shekara wata waƙa kake so za ka faɗa?
Gaskiya yanzu Michael, album ɗin mu ya tsufa, ya kamata a yi mana sabon album. Of course, that is very nice.
Yes, no problem. Thank you very much. Thank you.
Na'am.
Ya gajiya. Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, ya gari.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Kawo magana na zan yi dama kawo.
To kin ga. Magana auren nan a ɗan kwana biyu ana yin ta. Kuma kin san irin da kin san rayuwa da irin za ku ta yau. Ni ga irin nan wai kina son ki kin tabbatar?
Ina son.
Ba ma so ne mu yi gaba mu yi baya. Mu mun yi gaba mun yi gaba kenan. Kin gane ko? Dama wannan shi ne ne.
Ina son shi. Amma damuwa na shi ne, na so a ce baba iyayen za a yi
To kin ga. Wannan wani abu ne wanda Allah ne ya tsara shi. Daman masu hikima sun ce kana shirya abubuwan da za ka yi, to abin da Allah ya tsara shi ne na tabbaci ne mai kyau. Sai kike da yana nan da baya nan. Tun da gani ina nan ko ku ji abin nan tsara ɗaya ne. Ba abin da ya dame ni kina ganin da irin kuma gani. To kun da gwamnati da nan gani. Kun gane?
Shi ke nan kawai, amma Allah
Ne ɗin ba haka muke zuwa yau.
Ni zan shiga daga
To za ka na yi ina ina yi. Ba ga al'amarin da kuma aka yi aka ba yarinya ta ga ta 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 budurwa.
Ko da yake ina tunanin wani abu. Mata, ina son tambaye ka. Wani ne hujjanka da kuma dalilin da yasa ba ka iya fita cikin gari da yaro kawai?
Wato ba daɗi ka fita a dalilin ka wani jiran ne ko kuma a ƙarshe ma a zuwa mutu.
Gaskiya ne.
To ka ga duk lokacin ko shi da yaron ba ya zan ba za a jira ji za a mutu, ka ga ba daɗi.
Gaskiya ne.
Shi ne sa ni ma in ji fita rayuwa.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Ko baka sani ba, wallahi irin rayuwar mu yana burge ni. Yanzu in ba gida ba ne waɗanda suka sani, dan nan ba wanda ya san ni wanka ne kai ƙanina ne. Babu wanda ya sani, saboda haka mun tafi da rayuwa.
Amma ko mutane ba su gane ba kai wa na ne. Ba na manta kowa ya kalle mu kuma kowa in ma ba a faɗa ma dole a gane. Saboda ni da kai ɗin duk fuskar ta yi ba nama. Ka gani? To kuma ma ya riƙa zuwa cewa
Wallahi in daɗi ya daɗi ka kan manta baya. Ni sai yanzu gaba ɗaya na manta gida.
To ka kuma rayuwarka ba rayuwa ba ce. Duk abin da mutum zai yi, kai yadda ya manta asali. Ne ba wasu ko wannan ya ga Allah iya ɗin nan, duk ka za iya ba saboda ba a tunanin baya. Shi kai ya ba masa shi. In ba ka zauna ba uban ka zauna, in uban ka bai zauna ba kakan ka zauna. Ya yi kai ko don haka ya kamata mutum duk inda ya ga sagara ina ya tsuguna ya gaida ita domin ita ce asalinsa. Sai da ya samu fita, ka iya fita.
Kana ganin yaushe ne za mu tafi? Ai tafiyan nan dole ya kamata a ɗaga shi. Cikin problem ɗina? A'a. Na guro mata. Shi ne da ba. Problem ɗin kwata-kwata idan yanzu ban san abin da wajen ya tsara mu ba sani ba. Idan an gayyace mu wuri shi ba zai taka ya tafi ba, yana nan a gida. Ban zai sai dai riƙa tunanin wai ya kamata a ce yanzu ma yana fito da wata rawa ne. Wai sai wani kan ɗan shi ne ya
Zan ganin kun ba na
ake
Wallahi ina burge ni. Ka ga inda ana haɗe? Ni da mutum kuma ina ganin
Ina ƙaunata. A ina ki taɓa gani na?
Wannan tambaya ce kake masa. Bayan kuma tana aiki a zuciya yana magana. Kar ka manta ba ita kaɗai ke son ka ba, mata da yawa suna son ka, ita ma ƙoƙari sai ta gaya maka. Ko ba ɗin ne. Kullum da ma ka koma in na ji an taɓa da ke ɗin na ta sun gaba ɗaya. Rayuwa ta fara ga ta wannan kawai ni kawai ni ta
Wanda ya ce, okay, no problem, amma don Allah da kuma ina son gaya miki wasu magana. Amma farko, maganin ne ke so in gaya miki ita ce ƙwaya ɗaya. Gaskiya bayanin da kike kina ƙauna ta, to too late, lokaci ya ƙure. To too late.
Ko ba ku ne ya za ka nuna ba karama ba ce a taso a nan ka a ce ana son
Eh, gaskiya ne to, amma time is going. Thank you very much. Na gode.
Rabu da shi domin yake
Wai ko ƙauna ta take yi saboda haka ita kawai ba za ta daina ko komai ba.
Kawai ni kanin hanyar guda ɗaya a cikin kawai ni ina son wancan ɗin. Allah da Allah ne za ka ji da Allah ba wani. Kun za ki
Wa
da mu a gurin mu
Ai ba na da
an yi zama da kai kuma dole mu rinka yakan su gida mu samu ta wanda kuma rage da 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 ne.
Za mu tare dole.
Ya kai ne.
Amma kuma kai ne kana ƙara mana a cikin gurbin nan.
Ba ka gani Ba ne shi ne yake ya horon nan da ta kuɗi shi a gari.
Kan biya. Ko da ga ɗazun kan mana magana ma kana ban yaji.
Ina tare da
Zinatu.
Na'am.
Kuma dai
Wallahi wannan abin ne ke ɗan ba shi ma.
Ina da yawa. Ina da yawa tare da dabbobi haka.
Ina da nake gidan nan.
Kin gani? Ina so ki je ki zauna a falo. Kusa da waya. Saboda mobile ɗina duk sun lalace. Kuma na tabbata yau Ibrahim Malamu zai bugo mu daga Beijing. Da Allah in ya bugo bayan kin gaida shi. Ki gaya masa ina tare da Abubakar ne muna wata ganawa. Kin ji ko? Ki je da sauri. Kada fa ki zauna a nan.
Zan je ni.
A saurara, an zo ɗaurin aure. Yanzu gidan maza muke saurare, to jama'a gidan maza ya cikin fara zuwa.
Allah ban da rubi a hankali.
Gidan nan.
Ga gidan nan ne gidan.
Nan ne gida. Nan ne gida idan yarinya.
Nan ne gidan uban yarinya na aka haife ta. Amma da ko da ko suna an ga ban kuwa ke suna an ga ne ka ilu. Eh, na ban kuwa ke sauraro. Ba da ba fito manyan baki sun zo. Eh, manyan baki sun zo malam dare. Abin da ba faɗa na wannan sun zo. Eh, ga ango nan, wannan shi ne ango ni ka ilu. Mutanen birni ango sarki ka daina ka bani babban riga mun ka ilu. Ana ga malam dare.
Ga suna ga uban ango. Ga kuma ango.
Eh, ga ango nan. Eh, ango juna kenan. Ha? Ya yi babba ya yi ƙarami.
Bilal, haba Bilal, ya ina kiranka kana tafiya?
Ya ba zan tafi ba, kina so ki haɗa mu fara da ƙanina.
Ai masoyinka ba zai taɓa zama maƙiyinka ba, kuma Allah ne ya cusa min sanka a cikin zuciyata.
Ga amana an baka, ka riƙe amana.
Kalau da ya dace ni kai da tunanin da kake har zan zo in wuce kana kallo na ko magana ba za ka mun ba.
Amma gaskiya karatun nan ya gyara ka. Ko dai kun yi wanka da irin mayin birnin nan da ake faɗa ne? A yi wanka da ɗan mai a ɗan shafa.
Gida. Ashe dama kai ba ka da mutunci, yau ne ka tabbatar min da cewa kai ba ka da mutunci. Yanzu kai ban da rashin mutunci, yarinyar da nake nema har ita ce za ka je ka haɗa da maganin. Ashe ba ka da mutunci ban sani ba, gidan da kake ganin gida da kake cewa yau gidan mahaifinka ne, mahaifinka ko kike da mutuwa bai ma sani ba.
A fara gado da Allah sarki mai kashewa ya raya, ya kan kuro mutum da dangi rabu komai sai ya sauya. Zuwan akila a bayan gani na samu hanya, na samu hanya, hanya da ta dace. Ya ɗan uwa na a bayyane da ni ban da wata cewa, ni zalimin taimako mai da bai na ba zai tsayawa. Duk duniyar ba mutane zan iya cewa ban da kowa, ni sai in ce ban da kowa ta ga zuwan abar yanzu na dace.
Ka zo mu zauna da juna kar ka damu mu rayuwar mu. Ka daina ma yin tunanin za ka guje gidan nan ka bar mu. Gidanka ne, kar ka damu da kowa ya fi handan uwa.
Na zo karɓar takardun gidan nan ne, na zo karɓar kamfanonin nan.